Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani bidiyo wanda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi ƙorafi game da halin da arewacin Najeriya yake ciki sakamakon son kai da yankin yake ta gani a cikin wannan sabuwar gwamnati wacce aka yi da sunan Muslim Muslim, wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda da ƙarshe gwamnatin ta yanke hukuncin ɗauke cibiya ta wato babban bankin Najeriya, wani ɓangare na muhimman ayyukansa, zuwa kudancin Najeriya, da kuma ainihin wato cibiyar kula da filayen jiragen sama na Najeriya. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta ɗauki waɗannan manyan muhimman gurare guda biyu, za ta mayar da su kudancin Najeriya, wato birnin Lagos, jihar su Bola Ahmed Tinubu. Duk da hujjar cewa wai Lagos a Abuja ta yi cunkoso, ayyuka sun yi yawa, ana so a rage a karanta kuɗaɗen da ake kashewa. Wata ƙungiya mai suna ACF, wato ƙungiyar Arewa Consultative Forum, ƙungiyar siyasa da zamantakewar Arewa, ta yi zanga-zanga ta musamman inda ta fito ta yi Allah wadai da wannan ƙuduri na shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu game da ɗauke wasu muhimman ayyuka na babban bankin Najeriya CBN zuwa Lagos da kuma cibiyar kula da filayen jiragen sama na ainihin wato Najeriya zuwa jihar Lagos. A cewar su, hujjojin da aka kawo a matsayin dalilan da suka sa za a ɗauki waɗannan muhimman gurare hujjoji ne ba tabbatattu ba, maganganu ne na son zuciya. Daga cikin hujjojin shine cewa ayyuka sun yawa, za a rage cunkoso, shi yasa za a mayar da muhimman ayyuka zuwa ainihin wato ko birnin Lagos. A cewar su, kamar da suka yi aiki tuƙuru suka rubuce-rubuce akan a ɗauke waɗannan cibiyoyi a mai da su Lagos, ai za su iya aiki akan a faɗaɗa waɗannan cibiyoyi a Abuja, domin Abuja tana da manyan filaye da gurare muhimmai waɗanda za a iya cewa a faɗaɗa waɗannan wato cibiyoyi saboda gurin ya musu kaɗan. Haka ayyukan duk za a iya faɗaɗa su a Abuja. Me yasa ba su yi wannan ba? Kai tsaye suka tafi tunanin cewa ɗauke waɗannan cibiyoyi. Da haka wani zagon ƙasa ne ake wa al'ummar arewacin Najeriya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yana kallon wannan a matsayin wani abu wanda muka tsoratar tun a baya game da ita wannan gwamnati, inda muka yi ta tsoratarwa akan hatsarin da ka iya biyo baya, wanda daga ciki akwai wannan maganar da yiwuwar ma ɗauke gwamnatin tarayya daga Abuja a mai da shi Lagos. Duk wani yana cikin hasashen da aka yi a baya. To ga irin abin da ake jiwa mutane tsoron nan ya fara faruwa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saurari jawaban malam game da wannan batu.
Dai kafirci ce, mu muna ma yin ta ne bisa me? Bisa me muke yin ta? Lalura ce gare mu, amma ba son ta muke ba. To tunda ta zama lalura yanzu muna ciki, ya kamata mu iya yin ta. Jama'a kuna fahimta? Ko mun ki ko mun so fa addinin mu sai yadda aka so a juya shi. Bari in ba mu misali. Yanzu da shugaban ƙasa ya shafa wa idonsa kwalli, aka ba mu wasu hujjoji biyu na ƙarya cewa CBN ta cushe, haka aka ce wai ta cushe. Ban san ko da yawan ma'aikata ta cushe ba, ko kuma da yawan kuɗin ne ya cika ta har ta cushe, mu a rago mana su, ko ba haka ba? Amma su ne dalilan da aka bayar, aka ɗauke wani ɓangare aka maida Legas, alhali ko ina a ƙasar yana da branch, amma aka yi tsaurin ido aka maida ta Legas. Tun da shi ke mulki, ka isa ka hana? Na isa in hana? Ko 'yan majalisa ba su isa ba, domin tsarin mulki ya ba shi dama. Jama'a muna fahimtar matsalar girmanta? Sai aka ce kai Nigerian Port Authorities, Airport Authorities, shi ma a ɗauka a Lagos da shi. Kafin wata rana a ce Abuja ma, ko ba haka ba? Tambaya, waye isa ya hana? Ka isa? Na isa? Tunda ni da kai ba mu isa mu hana ba, maganin guda ɗaya ne, mu tabbatar abin da za a yanke muna da ta cewa a ciki. Idan ba mu da ta cewa, mun koma ‘yan me? ‘Yan me muka koma? Wannan shine abin da ake ga al'umman ba ta fahimta. Wani ma ya ta zargin ka, har yau wasu ba su daina zagin Sheikh Gumi ba, suna aibata shi saboda ya ce siyasa ta fi sallah. Abinda malam yake bayani fa a fili yake, inda mutum zai sa fikihu na adalci ya gane. Idan aka ce za a zaɓi shugaba musulmi da kafiri, idan kuka je sallah za ku zo ku tadda an gama, ku tsaya ku jefa ƙuri'a kafin daga baya ku tafi sallah. Magana ce mai sauƙi. Kamar yadda aka taɓa yi a majalisa, wasu sun je cin abinci ko sallah, aka ɗora musu abin da ba su so, kuma ta ɗoru. Ashe sai ku bar sallar. Ni nake faɗa muku a nan, na yi azahar, na yi la'asar, na yi magariba, ina tsara akwati. Saboda mu A can idonmu ya gani, kuma an nuna mana mahimmancin ku tsaya ku tabbatar da naku. In ba haka ba jikinku ya gaya maku. Ba za mu daina yin wannan magana ba, ko da wasu ba sa fahimta, mun san wasu na fahimta. To ba dalili ba ne sai kowa ya fahimta, amma in dai jillu sun gane me muke nufi, alhamdulillah. Bari in ba mu ɗan ƙaramin misali. Jihar Taraba musulmi sun fi yawa, yanzu tana hannun wanda ba musulmi ba, tunda suka lallaba suka damƙe mulkin sun ƙi su saki. Da an yi zaɓe sai su ce su suka ci, ku matsa su bindige ku. Dama Filato ba a magana, haka ne? Sai jihar Benue. Jiha nawa? Jiha uku. Yanzu jihar da suke ƙoƙari su ƙwace ita ce jihar Nasarawa. Har kafirai daga sassan Najeriya, kafirai lauyoyi suke ba da gudunmuwa a karɓe jihar Nasarawa daga hannun musulmi a danƙa nasu. Shi yasa yau juma'an nan yau za a yanke hukunci a kotun koli akan jihar Nasarawa, wanda muke roƙon Allah ya ba musulmi nasara, Allah ya ba AA Sule, Allah ya ba shi nasara. Mu shine namu. Ni ban ma taɓa ganin shi ba da ido na, ban taɓa ganin shi ba, ban da wata alaƙa da shi, ana ganewa ta kud da kud, amma a sani na dai shine musulmi kuma shine namu. Da dai a karɓe jihar nan a hannun AA Sule a ɗauka a ba wanda ba musulmi ba, komin kirkin shi, mu muna roƙon Allah ya bar wannan kujera a hannun ɗan uwanmu musulmi, shine gwamna AA Sule. Allah ya tabbatar masa da nasara. Allah muke roƙo ya taimake shi, Allah muke roƙo ya bashi nasara. Muna fata Allah ya sa mu ji alheri. Wannan shari'a da ake yau ta ƙarshe ko a kotun Allah ya isa, to muna roƙon Allah ya sa ba mu za mu ce Allah ya isa ba. A dai irin wannan kotu gara mu a ce mana Allah ya isa, dama mun san ya isa. Ko ba ku gani ba? Ko ba haka ba? Muna roƙon Allah abinda zai fito an jima mu ji labari, Allah ya fito mana da labari na alkhairi. Allah ka fito mana da labari na alkhairi. Muna roƙon Allah ya ba AA Sule nasara. Eh, in ma ka ce ya sallame mu, ya sallame mu. Eh, shi ma ke ɗinka mana riguna, shi ke ma ba mu abinci. A ƙwarai kuwa, shi ke ɗinka mana riguna, yana ba mu abinci. To sai kuma me? Gara musulmi ya ba mu abinci da arne ya ba mu. Allah ka sa abincin mu hannun musulmi, kar ka sa shi hannun arne. Eh, dan na ga wasu har yanzu ƙwaƙwalwa bata ida kaiwa inda ake so ta kaiwa. Ana na ana kiwonta. Ƴan uwanmu ne, amma ƙwaƙwalwa bata kai inda ake so ta kai ba. Wannan fa ana ganin musulmi ne fa. Abinda zai baka tausayi, ƴan uwa musulmi Yarbawa daga yankinsa, wani ya tashi malam ɗan uwa mai addini, gemunsa ga yanan, ya ce ku tsammanin ku cewa ƙabilanci ne ake yi, abin ya wuce ƙabilanci, da ma ƙabilancin ne da sauƙi. Ya ce mu mutum 10 aka ɗauka yankinmu minista, biyu ne kawai musulmi. Don haka ba ku aka cuta ba, mu aka cuta. Mu sha duka a wurinsa, mu sha duka a wurinku. Muka ce to mu na gefen mu mun yafe muku. Ko ba haka ba? Ku sha dukan shi. Yanzu ka zo kana zargi, wallahi malamanmu da ake ganin sun yi musulun musulun, wallahi da yawa musamman malaman sunna don Allah suka yi, wallahi domin Allah suka yi, kuma iya fahimta suke nan, kuma da kyakkyawan niyya. Da abin da aka yi su ma an yi da ba mu kai ga wannan yanayin ba. Amma dai alama na gwada za a kware mu a yanzu dai abin da ke gwadawa. Mu kuma abin da muke so a yi mana adalci, a yi wa wanda ba musulmi ba adalci. Ba mu son a cuci wanda ba musulmi ba, amma mu muka fi yawa. Idan abu an zo za a raba a ƙasar nan, mu musulmi a ba mu bakwai, waɗancan a ba su uku ko biyu, ko ba haka ba? Mu muka fi yawa, kuma mu muka zaɓe ka, mu muka zaɓe ka. Don haka bai yiwuwa a taimaki wasu mutane a ƙyale mu. Inda za ku san shi ɗan demokaradiyya bai da kunya, in ba ya ji wuta ba bai gyarawa. Taron kawai aka yanzu shi yake neman malamai su zo a yi sulhu. Me ya matsala? Ina ma da ni za a tsakani ga Allah. Ai zuwa za ku yi cewa to ɓangaren malamai kaɗai muna son minista 15. Biyar fa kuke so, amma ku ce kuna son nawa? Sai a ɗan ba ku haƙuri a ba ku biyar. Ko ba haka ba? In ka nuna kunya ba abin da zai yiwu. Muna fahimtar magana? Shi ɗan demokaradiyya sai ya ji wuta, bai san kunya ba. In dai ɗan demokaradiyya ne, ko ɗanka ne a kujera, in baka kira shi ka zage shi ba zai yi aiki ba. Ɗanka, ka tura ɗanka ka gani, sai dai riƙa ɗinka ma riga ƙarshen wata.
Ɗanka da ka haifa a demokaradiyya riga zai ɗinka ma ƙarshen wata, amma tafiyar da mulki bai shawartar ka, sai ya ga cewa idon ka tsaye ki. Shi yasa Allah ya gaya mana cewa in dai waɗanda ba musulmai ba ne suka samu iko, la yarqubu fikum illa wala zimma. Wata maganar idan an dasa waɗannan na'urorin muna taƙaita faɗarta. Jiya wani babban mutum a ƙasar nan yana mun wasu maganganu. Na ce to ranka daɗe, yanzu me za mu yi? Ya ce a yana mu magana ne su dai 'yan siyasa an kai lokacin da ba abin da za su iya yi. Bai san ko mu muna iyawa ba. Na ce to idan ku da kuke ciki, mu da muke waje fa? Yanzu dai ta dai kwaɓe mana. Allah ka ba mu iko a gyara. Allah ya ɗora mu akan daidai. To muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar nan lafiya, kuma Allah ta'ala muke roƙo ya ba da iko a yi mana adalci.
Sai uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan kamar yadda malam ya faɗa kaɗan ne daga abin da 'yan arewa suka fara gani. A lokacin da zaɓe ya karatu, babu irin tsoratarwar da ba a yi musu ba, ba irin faɗakarwar da ba a yi musu ba cewa dole naka sai naka. Duk inda ka kai da ganin cewa a gwamnatin Buhari ka cutu, an yi kaza, an yi kaza, da aka bar ka tafi kuɗin wataƙila ka samu sauƙi, ba fa za ka samu sauƙi ba, sai dai abin da ya ƙara gaba. Domin shi wannan a matsayinsa ma na naka kenan waɗannan matsalolin ke faruwa, ya kuma wanda ba naka ba ya karɓa. Kaga sai abin da ka gani. Musamman shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da tarihi tun a baya na cewa bai da cewa Najeriya ƙasa ɗaya bace, yana da tunanin a raba Najeriya. Daga ciki Bola Ahmed Tinubu yana da tarihin da mun ji maganganun Malam Ja'far a kansa game da nuna rashin kulawa akan 'yan arewacin Najeriya da sauransu. Duk wannan malamai sun tsoratar, amma mutanenmu suka tafi suka kaɗa ƙuri'a. To da wannan ba damuwa ba ne, Allah riga ya hukuncin sa. Mai girma Bola Ahmed Tinubu ya zama shine shugaban ƙasar Najeriya yanzu. Muna roƙon Allah ya taya shi riƙo, ya sa ya kammala shugabancin sa lami lafiya. Sai dai ƙalubalen akan me yake? Yaushe ne mu za mu farka? Yaushe ne za mu gane ciwon kanmu? Yaushe ne za mu fita mu ƙwaci 'yancin kanmu? Yaushe ne za mu yi ƙoƙari mu waye, mu yi siyasa domin ci gaban yankinmu, ba don ƙin wani ko son wani ba? Domin abin da ya ba wa Bola Ahmed Tinubu nasara a arewacin Najeriya dalilai ne da dama. Daga ciki akwai propagandar Muslim Muslim, wacce kowa riga ya san irin yadda muka yi ta nuna mutane cewa wannan magana ce ta daban, ba ta da wani alaƙa da addini. Wata wato shimfiɗa ce ko wani tsani ne da ake so a taka a kai ga cimma wasu buƙatu na siyasa. Amma duk da haka wasu malamai suka ruɗe mu aka yi ta yi, to ga abin da ya faru kenan. Wanda a wancan lokaci ni kana nan na sha bayyana cewa ban san me ake nufi da Muslim Muslim ba, domin in an ce shugaba musulmi a wato APC, to ai na PDP shi ma Alhaji Atiku Abubakar musulmi ne, na NNPP na wato Kwankwaso shi ma dai musulmi ne. To me ake nufi da Muslim Muslim ɗin? Tare da haka ba sa cewa a zaɓi ɗaya daga cikin uku nan, ko Tinubu ko Kwankwaso ko Atiku, ba sa faɗi. Kai tsaye suna kira ne da a zo a yi Muslim Muslim, a je a zaɓi Tinubu. Shi sa muka ce to shin Tinubun shine musuluncin ko kuwa a'a? Wannan yana cikin maganganun da muka shayi a baya. Idan an ce ai Tinubu saboda shi shugaba ne mataimakinsa, a shi musulmi ne mataimakin sa ma musulmi, shi sa suke cewa Muslim Muslim, isa suka ɗauki wancan tsari kamar da wani malami na cewa da musulmi abin da musulmi biyu za su yi musulmi ɗaya ba zai iya ba. Ba shakka wannan ita ma sabuwar yaudara ce, domin dukansu da su waɗanda aka ce musulmi ne guda biyu da wanda aka ce musulmi ne mataimakinsa musulmi ne, duka babu wanda yake da tasiri a wannan kujerar sai wannan shugaba musulmi ɗin. Mataimaki sau da yawa baka jin ɗuriyarsa, ba shi da tasiri, ya zama kamar wani cikon benci ne kawai, suna ne shi, ba shi da ikon ya sa shugaban ƙasa ko ya hana shi. To kaga kenan duba mukami na mataimakin shugaban ƙasa ya zama hujjar da za ta sa a ƙi zaɓar wanda daga yankin yake, a zaɓi wanda kuma yake da giɓi ta fuskar kasancewa ba daga yankin yake ba, tare da tarihin da yake da shi akan al'ummar mu da kyakkyawan son al'ummarsa da yake da son ciyar da yankinsa gaba da yake, tare da mu kuma yana adawa da mu tun asali. Tare da haka mutanen mu suka fito suka ce a zaɓe shi, ba shakka waccan yaudara ce a fili. Kuma mun sha gaya musu, kowa za ka zaɓa babu wanda zai maka aiki da littafin Allah a cikin su, kowane zai tsari aiki ne da constitution ɗin Najeriya. Shi kuma constitution ɗin Najeriya tsarin mulki ne ba ma guje, ba na musulunci ba ne, ba na kiristanci ba ne, tare da cewa akwai rinjayen wasu tsare-tsare da ake ganin kamar sun karkata ga hakan. To amma dai a hakika an tsara ne domin dukkan ɗan Najeriya, musulmi da kirista da pagan, kowanne ya ci gajiyar ita wannan gwamnati. Gwamnati ce ta haɗaka. To kaga a irin wannan yanayin wani zai ce ai Muslim Muslim a wannan yanayin, bayan ga wani musulmin ɗan uwansa an tsaida masa ya rinja da wancan maslaha, za mu ce son zuciya ne. Kuma wannan shine abin da muka ji wa mutane tsoro, ga kuma abu ya faru. Tare da duk inda ka je ka zauna da Bahaushe zai ce ma ai bai rabe yana da kabilanci, zai iya fifita maslahar kabila akan ta addini. Tare da haka mun ji irin maganganun da muka shayi akan shi kansa shugaban ƙasa, alaƙar shi da matarsa cewa ba musulma ba ce, ‘ya'yansa Duka mafi yawansu sun bi sawunta, shi da kansa ya ɗaure mata gindin ta je Ingila ta koyi fasto har ta kai matsayin da ta kai. Duk mun yi waɗannan maganganun a baya, amma kuma ba su yi tasiri ba saboda mutanen mu idon su ya rufe. Wannan abin shine ya faru kuma muke gani yana faruwa a yanzu. Shi kuma aka je mana tsoro tun a baya, aka tsoratar da mutane, amma mutane ba su yi ba. Da haka yanzu ɗin ma dai lokaci bai ƙure mana ba, idan zaɓe ya zo muna da damar da za mu yi amfani da ƙuri'ar mu mu fita mu yi namu, domin duk lalacewar naka sai naka, ka sani ko baka sani ba. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.